Wanda ni a wajena wannan dalili ne, Malam Kabiru Gombe, da yake nuna cewa wallahi a ruɗe kake, kuma wallahi kai ma baka san abin da zaka ce wa mutanen da ka tara ba. Wannan da'awa kenan, da'awa kenan. Idan kama yadda Kabiru Gombe yake faɗa cewa wannan su ma gayyato su aka yi, su ma ba ruwansu, gayyato su aka yi. To idan gayyato ku aka yi, to ku bari mana mu ji mai gayyatar daga bakinsa. Idan gwamnati ce take wannan gayyatar, to ku bari mana mu ji daga bakin gwamnati. Lallai Malam Kabiru Gombe, lallai ka gane cewa waccan lakca da ka gabatar bata wadatar ba. Babban dalili akan haka, ka sake dawowa a karo na biyu. Kuma abin takaicin, maimakon idan ka dawo a karo na biyu mu ga akwai alamu na cewa ka karɓi nasihohin da malamai suka gabatar, ka karɓi wato dalilan da aka kawo, jikinka ya yi sanyi, ka ji hujjoji da ilimi waɗanda da baka ji su ba ko da baka san su ba. To amma abin mamaki, sai ka yi abin da ƙaumu Ibrahim suka yi. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Suka sake shawara kuma, thumma nukisu ala ru'usihim. Gashi an fi ƙarfin su a hujja, an fi su dalili, ƙarara ya tabbata ba su da hujja, ba su da dalili, amma kawai ƙarfin hali, ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama, in ji Malam Bahaushe. Ya gamsu ba shi da dalili, ya yadda cewa bai da hujja, amma duk da haka saboda girman kai, batsarul haqqi wa gamtin nasi, da kuma ganin karɓar gaskiya a matsayin faɗuwa. Suna ganin idan suka karɓi nasihohin da aka yi, ilimin da aka kawo, aka bayyana musu cewa gaba ɗaya a musulunci ba ma a haɗuwa inuwa ɗaya ahalus sunna da ɗan bid'a. Gaba ɗaya mujalasatu ahlil biɗa gaba ɗaya bata halatta ba, sai a babin da'awa, sai a babi na inkari akan abin da suke kai na saɓawa sunna. Amma haka kawai mu zo mu ce muna gayyatar ɓangare kaza da ɓangare kaza, duk ɓangarorin addini. Wai ba Balalau ne ya faɗi wannan maganar ba? Ba Malam Abdullahi Balalau ne ya ce muna gayyatar dukkanin ɓangarorin addini ba? Daga baya suka ce ba su ne suka gayyatar ba. A'a, to daga ina gayyatar ta fito? Ba ku kuka gayyata ba, amma kuma muka ji ta.